Ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Murtala da kanun labarai.
Ibrahim, jagoran juyin juya hali na Iran Ayatollah Ali Khamenei ya ce Iran da ƙawayenta na yankin ba za su ja da baya ba daga Isra'ila, sa'o'i kaɗan bayan harin da Isra'ila ta kai a birnin Beirut. Papa Roma Francis ya yi kira da a yi addu'o'i da azumi a ranar Litinin, ranar da aka cika shekara ɗaya da soma rikicin Gaza. Pakistan ta saka tsauraran matakan tsaro a ciki da wajen Islamabad domin hana magoya bayan tsohon Firayim Minista Imran Khan da ke ɗaure a gidan yari yin maci zuwa babban birnin jihar ƙasar.
To, kanin labaran kenan. A babin rahotanni, za a ji yadda daɗaɗɗiyar dambawar siyasar jihar Rivers ta kudu maso kudancin Najeriya ke barazana ga shirin zaɓen ƙananan hukumomin jihar gobe.
A to, wannan abu ne da ya zo a daidai lokacin da ake ganin a kusan nasarar samun shugabancin ƙananan hukumomin.
Za kuma a ji inda aka kwana game da yanayin tsaro a yankin Sahel da kuma yadda al'amarin ke shafar Jamhuriyar Nijar.
In ka ga cikin anguwarku wani da bai da hujja ko guda ya sayi bidon guda ya aje, gobe ka gan shi, ka je ka shaida ma ma'akunta, ka gaya ma mai gari ko ka gaya baruma.
Kamar kowane yammacin ranar Juma'a, yau ma muna tafa da shirin Da Ɗan Gari Akan Ci Gari, wanda yau yake leƙawa garin Acida da ke ƙaramar hukumar Wurno ta jihar Sokoton Najeriya. Za kuma a ji wasu daga cikin ra'ayoyin masu sauraronmu, amma yanzu sai a gyara zama a sha kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, barka da wannan yammaci, ga kuma cikakkun labaran duniyar. A yau Juma'a jagoran juyin juya hali na Iran Ayatollah Ali Khamenei ya ce Iran da ƙawayenta na yankin ba za su ja da baya daga Isra'ila ba, sa'o'i kaɗan bayan harin da Isra'ilar ta kai a birnin Beirut da ake kyautata zaton an kai wa magajin babban sakataren ƙungiyar Hezbollah da Tehran ke marawa baya. Khamenei ya faɗa a yayin da ya jagoranci sallar Juma'a a Tehran da ba kasafai yake yi ba, cewa kwakwaran matakin da sojojinmu suka ɗauka dare 2 da suka gabata yana kan ka'ida kuma ya yi daidai da doka, yana mai ishara da harin makamai da Iran ɗin ta kai kan Isra'ila a ranar Talatar da ta gabata. Shugaban Amurka Joe Biden ya faɗa a jiya Alhamis cewa martanin da Isra'ila za ta mayar zai iya haɗa da kai hari kan cibiyoyin man fetur na Iran. Mazauna garin Dahiye da ke kudancin birnin Beirut, wata tungar ƙungiyar Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran, ta fuskanci wasu sabbin hare-hare da tsakar dare jiya Alhamis bayan da Isra'ila ta umarci jama'a da su fice daga gidajensu a wasu yankuna, kamar yadda majiyoyin tsaro suka bayyana. Papa Roma Francis ya yi kiran da a yi addu'o'i da azumi a ranar Litinin 7 ga watan Oktoba, ranar da aka cika shekara ɗaya da soma rikicin Gaza, yayin da ake ci gaba da kashe rayuka da barna. Haka ma Papa Roman yana ta yin kiran waya na yau da kullum daga wato zuwa majami'ar Katolika Holy Family da ke birnin Gaza, yana karfafawa ga limaman majami'ar da mata da kuma mabiyan majami'ar da ke neman mafaka a can.
Perché la comunità cristiana è sempre a servizio dell'umanità per annunziare a tutti la gioia.
Papa Roma Francis ya ce a koda yaushe majami'ar tana hidimar bil'adama, musamman a wannan lokaci mai ban mamaki na tarihi, yayin da iskar yaƙi da wutar tashi hankali ke ci gaba da ruruwa tana kuma addabar al'ummomi da ƙasashe. Reverend Gabriel Romanelli, limamin majami'ar da ke birnin Gaza, ya shaidawa gidan rediyon Vatican cewa Papa Roma yana kiransu a kowace rana don yi wa mutanen wurin kalamai na jajantawa da ƙarfafawa.
It is an extraordinary thing, especially do it every day. From the start of his pontificate, we know that he was making
Ya ce abu ne mai ban mamaki, musamman yadda yake yin haka a kowace rana. Tun farkon kasancewar Papa Roma, mun san cewa yana kiran waya ga mutane daban-daban, wani lokaci ba zato ba tsammani, irin na ban mamaki. A lokacin yaƙin Ukraine ya yi magana tare da aika saƙonni da sauransu. A yau Juma'a Pakistan ta saka tsauraran matakan tsaro a ciki da wajen Islamabad domin hana magoya bayan tsohon Prime Minister Imran Khan da ke daure a gidan yari yin maci zuwa babban birnin ƙasar. Hukumomin ƙasar sun toshe manyan tituna da hanyoyin shiga cikin birnin da kwantenonin dakon kaya. Sun yanke layukan sadarwa na wayar salula da zirga-zirgar jama'a, tare kuma da rurrufe makarantu. An jibge 'yan sanda da sauran jami'an tsaro a wuraren shiga da fita. Kuma gwamnati ta dakatar da taron jama'a na wani ɗan lokaci a Islamabad. Haka kuma an sanya irin waɗannan matakan tsaro a birnin Rawalpindi da ke makwabtaka da shi, inda shalkwatar sojojin Pakistan take. Khan ya buƙaci magoya bayansa na Pakistan Tehreek Insaf Wato magoya bayan jam'iyyarsa ta Pakistan Tehreek Insaf ko kuma PTI a taƙaice daga ko'ina a cikin ƙasar da su hallara a D-Chowk, wani dandalin jama'a da ke kusa da majalisar dokoki da ofishin Prime Minister, domin yin zanga-zangar lumana kan zargin maguɗin zaɓe da ƙoƙarin gwamnati na gabatar da wasu sauye-sauye ga kundin tsarin mulki mai cike da takaddama.
To an jima kaɗan Murtala zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu jihar Rivers ta kudu maso kudancin Najeriya, inda wani daɗaɗɗen rikicin siyasa ke jefa ayar tambaya kan zaɓen da gwamnatin jihar ta shirya gobe na ƙananan hukumomi. Lamido Abubakar, gare ka.
Rundunar 'yan sandan jihar Rivers ta sanar da cewar za ta janye dukkan jami'anta daga aikin samar da tsaro a zaɓen ƙananan hukumomi da zai gudana a ranar Asabar a jihar Rivers sakamakon tashe-tashen hankula. To sai dai kuma tawagar gwamnan jihar ta Rivers, Mr. Siminalayi Fubara, da ɗaruruwan magoya bayan gwamnan suka yi wa harabar hukumar ta zaɓe tsinke bayan zargin da suka yi na cewa 'yan sanda a jihar ta Rivers na yunkurin balle ƙofar hukumar zaɓe, musamman su isa inda ake aje kayayyakin aikin zaɓe domin arcewa da su. Musa Siminalayi Fubara shine gwamnan jihar ta Rivers, kuma ya zargi jami'an tsaro a jihar ta Rivers da yunkurin kawo rudani, ya ce.
This operation brought them here to withdraw policemen that are already here protecting this place so that new officers will take over.
Yana cewa ne jami'an tsaro a jihar Rivers sun yi yunkurin ƙwace iko, musamman na hukumar zaɓe mai zaman kanta a jihar ta Rivers. Wannan abin takaici ne, kuma wannan tawagar dai tana ƙarƙashin jagorancin wani mataimakin kwamishinan 'yan sanda na ɓangaren tsaro wanda aka riga aka turo. Sun so su kawo mana cikas, amma kuma hakan bai samu ba, domin kuwa dokar ƙasa ta ba mu damar gudanar da zaɓe a jihar ta Rivers. Idan baka manta ba ma, kowa ma ya sani kotu ta ba mu damar gudanar da zaɓe a jihar ta Rivers. Kuma wani abin takaici shine yadda 'yan siyasa ke amfani da babban sufeto janar na 'yan sanda domin mai da hannun agogo baya. To labudda sai mun gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Rivers. Ba ma son su ba mu tsaro. Mu a jihar Rivers tuni muka shirya yadda za mu gudanar da aikinmu. Muna da ingantacce da kuma jajirtattun jami'an tsaro wanda za su kare mu yayin gudanar da zaɓen na ƙananan hukumomi a jihar ta Rivers.
Okay, police, don't provide security. Don't provide security. Is this the same thing as blocking the election?
Rundunar 'yan sandan jihar ta Rivers ta ce a tsaye take na ganin cewa ta tabbatar da tsaro a jihar ta Rivers, kuma kawo yanzu kowa ya kwantar da hankalinsa. Musa Tunde Disu shine kwamishinan 'yan sandan jihar ta Rivers, ya ce. Yana cewa ne kawo yanzu mun samu korafe-korafe da dama daga jam'iyyu daban-daban na halin da aka shiga, kuma a shirye muke mu tabbatar da cewa mun duba su, kuma za a ɗauki matakan da suka kamata domin dai tabbatar da tsaro. Za mu sanar da babban sufeto janar na 'yan sandan Najeriya domin mu san matakan da za mu ɗauka a gaba. Kowa ya kwantar da hankalinsa, tsaro zai inganta a jihar ta Rivers. Tuni dai masu sharhi akan al'amuran yau da kullum suka fara tsokaci dangane da wannan dambarwa. Dr. Abdulkadir Suleiman Muhammad mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum a Najeriya.
To wannan abu ne da ya zo a daidai lokacin da ake ganin a kusan nasarar samun shugabancin ƙananan hukumomin na iya ba wa mutum ƙarfi na ganin yadda siyasar da ake tunkara babban zaɓe za ta kasance. Su kuma Nyesom Wike ko zai ƙyale haka ɗin ta ci gaba, ba a dai ma san me zai faru a zaɓen ba mai zuwa na ranar Asabar.
Kawo lokacin aiko da wannan rahoton da hukumar ta zaɓe mallakar jihar Rivers ta ce tuni ta fara raba kayayyakin aikin zaɓe a sassa daban-daban na ƙananan hukumomi 23 da ke jihar Rivers, wanda ke nuna cewa za a gudanar da wannan zaɓe, kamar yadda shugaban hukumar zaɓe ta jihar ya shaida mini ta wayar salula. Lamido Abubakar Sakkwato, Muryar Amurka, daga Fatakwal, Najeriya.
To a gaida Lamido, ga Murtala da ci gaban labaran duniya.
Ruwan sama kama da bakin kwarya da ya mamaye garuruwa da haddasa zabtarewar ƙasa ya yi sanadiyar mutuwar mutane akalla 14 a Bosnia a yau Juma'a, kamar yadda hukumomi suka bayyana. Jablanica, mai tazarar kilomita 70 a kudu maso yammacin Sarajevo, ya fuskanci ruwan sama na tsawon sa'o'i 24 wanda ya kai shiga, wato wanda ya yanke shi daga sassan duniya. Hotunan kafafen yada labaran ƙasar daga yankin Jablanica sun nuna yadda zabtarewar laka ta malalo har akan rufin gidaje da wani masallaci da manararsa kawai ake iya gani. Jami'in watsa labarai Darko Jukan ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP cewa a yanzu haka an gano gawarwakin mutane 14 a yankin Jablanica, inda ya kara da cewa akwai yiwuwar adadin ya karu. Wani ma'aikacin ceto ya ce ba za a iya shiga ko fita a Jablanica ba a halin yanzu, garin da ke da kusan mutane 4,000. Hukumomin ƙasar sun ce mutane da dama daga yankin ba a gansu ba, yayin da aka kwashe wasu da suka jikkata da wani jirgin sama mai saukar ungulu daga rundunar wanzar da zaman lafiya ta Tarayyar Turai.
To gaida Murtala da ya karanto mana labaran duniya daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To kamar yadda ba a rasa sani ba, bayan ɗan lafawar da 'yan bindiga suka yi a yankin Sahel na Afirka tun bayan da gwamnatocin mulkin soja suka kunno kai, yanzu sun fara sake kunno kan. Wannan ya haifar da cece kuce har ma da zargin wasu ƙasashe na ɗaukar nauyin 'yan bindigar, a yayin da kuma wasu ke bayar da shawarwari. Daga Yamai ga Sule Barma da ƙarin bayani.
Il y a un an exactement, dans cette même salle, mon pays, le Niger.
Ministan harkokin wajen Nijar Bakary Yaou Sangare kenan lokacin da ya hau mambarin babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya na makon jiya. Karan farko kenan da ake baiwa Nijar damar magana a zauren majalisar bayan juyin mulkin 26 ga watan Yulin 2023. Ministan ya yi Allah wadai da yadda ƙasashen duniya suka yi abin da ya kira shishigi kan sauyin da al'ummar Nijar ta zaɓa da nufin samun cikakken 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka.
Vous conviendrez très aisément avec moi qu'il y a deux poids, deux mesures.
Masani kan harkokin diflomasiya Mustapha Abdullahi na kallon sake komawar Nijar kan kujerarta a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya a matsayin wani abin alfahari.
Ina tsammani in an diba bara aka ga bana, sai in ce maka an samu ci gaba, domin bara Nijar ba amma ba ta incin ta yi magana ba. To sai in ce kawa a fannin diplomasiya Nijar ta samu ci gaba, domin Majalisar Ɗinkin Duniya ta maida ta a wurinta.
Bayan da ya bayyana takaici kan abubuwan da ke faruwa da al'ummar Falasɗinu, ƙasar da ya jaddada goyon bayan Nijar a gare ta, Bakary Yaou Sangare ya nanata ɓacin ran ƙasarsa game da abin da ya kira manakisar da Faransa ke kullawa a yankin Sahel ta hanyar ɗaukan ɗawainiyar ƙungiyoyin ta'addancin da aka shafa shekaru sama da 10 ana fama da su a ƙasashen Mali, Burkina Faso da Nijar. Abinda wasu ke ganin sa tamkar wani raunin waɗannan ƙasashe da a kulliyomin ke ɗora alhakin lalacewar al'amuran tsaro a wuyan wasu ƙasashen waje, musamman na yammacin duniya. Sai dai masanin hulɗar ƙasa da ƙasa Mustapha Abdullahi na cewa bai ga laifinsu ba.
Ba a ba yaro kashi a hana shi kuka. Ƙasashen waɗannan na Sahel da wasu na Afirka suna da 'yanci su yi alawa dai su yi jaje domin sauran ƙasashe na duniya su kama masu. Yana wata dubara ce na wannan ƙasashe na Sahel su jawo ƙasashen duniya su kama masu yaƙi da ta'addanci.
Bayan ƙazamin harin da aka kai a birnin Bamako da wanda aka yi yunkurin kaiwa a Wagadugu, wanda ke kama da sabon salon da 'yan ta'adda suka bullo da shi, hukumomin Nijar ta hanyar ofishin ministan cikin gida sun yi kiran al'umma ta kasance idanu da kunnuwan jami'an tsaro a birane da karkara domin rigakafin abin da kaje ya zo. Sabili kenan kungiyoyi suka shiga zagaye domin faɗakarwa akan muhimmancin baiwa jami'an tsaro haɗin kai a yaƙin da aka sa gaba. Bana Ibrahim Kaza shine kakakin ƙungiyar Front Patriotique.
In ka ga cikin anguwarku wani da bai da hujja ko guda ya sayi bidon guda ya aje, gobe ka gan shi, ka je ka shaida ma ma'akunta, ka gaya ma mai gari ko ka gaya baruma. Irin wannan abu shi ke ba sojojinmu dama su walwale duk mugun nuhi da ake so a kawo muna.
A ci gaba da tsaurara matakan tsaro, hukumomi sun hana wa masu amalanken ciyawa da itacen girki shiga birnin Yamai bayan la'akari da wasu bayanan da ke cewa wasu na amfani da wannan hanya don shigo da makamai da miyagun ƙwayoyi. Sule.